Wato kenan galibi mazaje abin da suka fito a sanar da mata haƙƙin mazaje akan su sama da haƙƙin Allah akan su. Shi ko haƙƙin Allah akan ya mace ya fi haƙƙin miji akan ta. Haƙƙin Allah akan ka kai ya fi haƙƙin wato iyayenka akan ka. Duk wani haƙƙi da zai hau kanka a matsayinka na musulmi ko ya hau kanki a matsayinki na musulma yana bayan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah. Amma kaga yawanci wato sai ga matan an ƙyale su cikin jahilci, kuma su suka fi mai kishirwar su fahimci addini. Mun yi tarayya da su dangane da sallah da azumi da zakka da aikin hajji da salatin annabi da zikiri da hailala da karatun alqur'ani. Duk wannan hana da buƙatar maza da mata duk imani, musulunci, kunuti, khushu'i. Illa almuslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashiina wal khashi'at والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. ذكر صلاة yin zama haka za su amma sun kaɗai da abin da mu ba ma yi, tunda ba ce ba wal haidina wal haibat, su kaɗai suke yin haila, su kaɗai suke yin nifasi, su kaɗai za su ɗauki ciki su haihu, su kaɗai za su shayar da yaro. Wal walidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Duk waɗannan ya tafi su kaɗai, su kaɗai za su yi takaba, su kaɗai za su yi idda in an sake su, kai ba za su yi idda ba dan kayi ciki. Su kaga waɗannan akwai waɗansu hukunce hukunce da suka keɓanta da su su kaɗai bayan wanda mu da su ko mun tarayya. Kaga min ba da aula a sa su a makaranta su yi addini, su yi karanta addini. To Allah sa mu gani.